Bismillahirrahmanirrahim. Kashi na 19. Tunda aka nuna ma Zinatu ɗakinta, take zagaye tana taɓe-taɓe. Zama ta kan gado tana mai shafa duvet ɗin, kana ta ce, "Shegiya Jasmine, wai ta alalle matar gida, ta arewa wata miji tana ta faman ɗaga hanci. Mu je zuwa in dai Zine ce. Tunda har na biyo ki, wallahi da kafar ki sai kin bar min gidan nan." Bangaren Jasmine kuwa, ko kayanta bata tsaya jerawa ba, ta janyo uniform ta saka saboda yadda ake neman su urgently. Tana fitowa daga ɗakinta suka ci karo. Gyara belt ɗin jikinta take tana faɗin, "Hamma, don Allah na shiga motan kamana." Hannu ya sa a jikin belt ɗin ya jawo ta gare shi. A ɗan firgice ta kalle sa dan bata yi aune ba. Gyara zaman belt ɗin yayi ya ce, "You see, ko iya saka pilot pants ɗinki baki ba. Ba ma wannan ba tukunna, trust me sweetheart, you ain't going anywhere in this. Ba za ki fita a haka ba. Tunda ni ai ba sakaran namiji bane ba. You will only put on your uniform ki fita a yadda kike so idan babu igiyoyi na a kanki. Amma a yanzu kam baki da wannan right ɗin. What is mine is mine. A ni kaɗai nake da iko da abin da yake nawa and you are mine. So kin ga sai yadda na juya ki. So go on and wear something on top, don babu ma yadda za a yi na bar ki fita a haka. In dai ni ina amsa sunan mijinki. Amma idan kina ganin kike da kanki, za ki iya tafiyan a haka, amma ki sani ba da yawuna ba kuma ban yafi ba." Yana kai aya ya sake ya sake ta ya juya. Wani irin tukukin bakin ciki ne ya tsaya mata a wuya. Takaici ga kuma kalman da ya faɗa na furucin bai yafe ba wanda ya tokare mata komai. Juyawa ta ɗaki tana ƙunƙunai, ta ɗauko baƙar riga ta ɗora a sama, ta ɗauko babban gyale ta yafa, tana mai jin duk duniya, tana jin wani irin tukukin baƙin ciki. Bayan sun je an gama zama, an gama ƙaddamar da abin da ya faru, abin da ya bama Jasmine mamaki, sai ji ta an ce wai su yi resuming aiki. Abin ya bata mamaki. Crew members ne suka ƙaraso gare su suna musu nuna farin cikin su da dawowar tasu, amma a zahiri muryar tasu akan Shirem take, dan da yawansu suna crushing a kansa, amma suna ɓoyewa ne saboda gimbiya Nashwa. Cikin takun nan nata da yake ɗaukan hankalinsa ta ƙaraso gurin, ɗauke ya kai kamar bai ganta ba, ya juya zai bar gurin. Amma ya take jin abin da Jasmine ke faɗi. Ɗaya daga cikin crew ɗin ce ta tambaye ta akan yau ya ta ganta ta yi dressing haka. Murmushi ta ce, "Wallahi I got married ne, kuma mijina yana kishi na sosai. Saboda haka ya ce ba zan fita a haka ba sai na rufe masa jikina, so I had no option, dole na rufe dan na faranta masa. Amma yanzu zan je changing room since we are having a flight and kinga I can't fly in this." Nan suka hau mata congratulations suna tambayar ta wane ne mijin kuma ya sunansa. Sai cewa ta he's expensive and she's not ready to share him with anyone yet. Ci gaba da tafiyar sai lokacin da ya ji response ɗin da ta bayar. Bisa da sauri na shote gabanta yana dukan hudu hudu. Riƙo nasa ta lokacin da zai shiga changing room, juyawa ya kalle ta ran sannan a tamke ce, "Lafiya? What was that girl saying? I mean, me take nufi da ita wai tana da aure yanzu, wa ta aura kuma?" Fuske hannunsa ya ce, "I thought kin zo ne akan laifin da kika ma, amma na ga alamun ke wani abu na daban ya kawo ki. So ita da ta faɗa, why not ki je ki tambaye ta? Now let go of my hand before I lose my cool." Gani yadda ya haɗe ta sama da ta ƙasa ne ya saka ta sake sa da saurinsa tana mai zurfafa tunaninta. In dai da gaske Jasmine ta yi aure, it's a good thing, at least ta daina fargabanta around Shirem. Kamata ya a ce ta fi kowa farin ciki, but why is she nervous? Kada kai tai tana murmushi ta ce, "I guess yanzu shawo kanka ba zai mun wuya ba." Ranar special treatment ta ringa ba ma Jasmine, don ko da ta nemi a kawo mata kofi da kanta ta kawo mata, tana ta faman wasu irin iya yi. Ita dai Jasmine kallanta kawai take tana tunanin lokacin da zai zama right time ɗin da za ta sakar mata bom ɗin da zai tashi tashi da ita. Harara kawai yake aika mata, bata bi ta kansa ba don already ta san abin da yake nufi da hararar tasa. Yanzu ma aka fara wasan. Zana Nashwa take a gidanta ita da abokinta Captain Karim suna ta zuƙan shisha. Kalansa ta ce, "Captain Karim, miƙo min shisha pen ɗin nan, yau ranar party ne, naji wannan baya kai min." Miƙa mata ya kalle ta ya ce, "Wai ni Nash baby, what's the occasion? Menene yake sa ki cikin irin wannan farin ciki haka? Last I remember, tun ranar da kika fara soyayya da Captain Ezra banki da irin wannan farin cikin. How wish ni ma na shiga cikin irinsa, but na san it can only happen idan na samu Captain Jasmine ta zama tawa." Wata dariya na ta sa ta ce, "Ai kuwa zaka mutu baka yi wannan makamancin farin cikin ba, domin Jasmine dai ta yi aure ta zama ta wani." Bai sai lokacin da ya kware ba ya hau tari ba tsayawa. Ruwan da ke gefenta ta jawo ta zuba masa a cup ta miƙa masa tana faɗin, "Easy man." Aje cup ɗin yayi bayan ya shanye ruwan ya ce, "Tsaya mana Nashi, bana son wasa. Wani irin ta yi aure kuma? Gangan kenan." Taɓa baki ta ce, "Wallahi ban san kuma da wani yare zan faɗa maka ba. Duk da it's left for you ka yadda ko kar ka yadda. Amma dai waccan yarinyar ta yi aure." "Wata aura?" ya tambaya cikin tashin hankali. "Ta yaya zan sani? Ka I don't even wanna know. All I know is that yanzu bani da fargaba za ta janye min hankalin babe ɗina.
That guy is mine and mine alone. Ƙara gyara zaman sai ya ce, "Aiko ba za ta sabu ba. Ko wane ne ya aure ta sai ya sake ta in dai ina numfashi." Wani kallo ta bashi tana kaɗa masa fingers ta ce, "Kul, kar ma ka fara wallahi. Da duk wanda ya ce zai bata ma Jasmine aure yanzu shine babban makina, an san yadda nake da makiyana. So yadda muke best friend with benefits, mu tsaya a haka. Kar mu bata alakar mu. Ko za ka kashe auren Jasmine ka bari sai na mallaki Shirin, amma yanzu kul, na saka maka layi wallahi." Bai kuma cewa komai ba, amma a ƙasan zuciyarsa yana ta sake-saken yadda zai bata auren Jasmine. Kaftin Karim colleague ɗin Shirem ne, don wuraren tare suka fara aiki. Tunda ya ɗora idanunsa akan Jasmine, duniya ya ji babu wanda yake so sama da ita. Ya so ya samu damar da zai faɗa mata, amma sai tsinci kansa cikin nauyin baki. So wani abin da yake shiga tsakaninsu shine gaisawa irin ta abokan aiki. Dan ita ko kaɗan bai ma ba ta masa ganin wanda yake birge ta. Dan duniya ba ta bai birge ta ko kaɗan. Ba ta kuma tunanin a ce yau tana mu'amala da mutum irinsa. Tsakaninsa da Nashwa dangantaka ce mai girma, don duk wani fati da take zuwa shine ɗan koranta. Sannan duk wata jarabarta ta buƙatar ɗa namiji yakan ɗauke mata. Wannan ɓangaren wanda haka yasa take kiransa da best friend with benefits. "Zinatu, Zinatu!" "Na'am yayana." Da wani irin salaran gwada ta ƙaraso inda yake ta tsugunna har ƙasa. Ta ce, "Gani yayana, na ji kana ta kira na." Cike da fushi ya ce, "Karki kuma kira na yayanki don ubanki. Sannan uban wane ne ya baki izini ki shigar min ɗaki ki ɗauko kayana marasa wanki ki wanki ki ɓata min kaya? Na yi kama da sa'an wasan ki? Uban wane ne ya ce ki shigar min ɗaki?" Ya faɗa a tsawace kamar zai mata shegen duka a gurin. Karkarwa jikinta ya fara ganin yadda ya harzuka, ta ce, "Billahi lazi yallaɓai, ban san tsautsayin da ya ja ni ba, ban san abin da ya sa na ji zuciyata na raya min na faranta maka ta hanyar yin haka ba, amma na fi danganta hakan da tsautsayi wallahi. Kuma ɗakin naka ne na samu a buɗe sai na shiga don na gyara maka, tunda na ga kai da Aunty Jasmine ɗin ba ku zama bare ta gyara." Watsa mata farar rigar uniform ɗin sai ransa na kuma ɓaci da ganin dabbaran bakin zubar kayan da ya yi a bayan rigar tasa. "Ga rigar nan, wallahi na baki awa 2 ki damun da ita yadda take. Idan ba haka ba kuma da karyayye kafa za ki koma Abuja. Idan har shigan min ɗaki har ki taɓa min kaya na halinki ne, ki ci gaba. Za ki ga yadda zan saka belt na zazzane miki jiki, wallahi sai kin koma kamar zebra saboda zane. Mai shegen shishigi kawai. Allah ya sa kar ki fitar da rigar nan ki ga yadda zan yi galgala ki. Useless idiot." Jiya zai bar gurin ransa a ɓace, karo da Jasmine wadda ta jiyo hayaniyarsa cikin bacci. Ta sako don jin abin da yake faruwa. Tsaki ya raɓe ta zai wuce. Zinatu na ganin Jasmine tsaye ta fashe da kuka, dan ita ba wai bakin cikin faɗan ba ne ba, bakin cikin ta ɗaya. Jasmine ta ji faɗan da yake mata a matsayinta na kishiyanta. Karɓar rigan Jasmine ta yi ta ɗaga hannu ta ce, "Ke wani iya yi da rawar kai sa kika shigar masa ɗaki?" Wani kallon banza ta ƙara miƙa mata. Kana ta ce, "Za ki gane kuranki. Ki gode ki roƙi Allah idan na lallashe shi ya haƙura." Maraira ta fuska ta cikin sika lallashi ta ce, "Haba Hamma, ka yi haƙuri mana, at least ba da wani niyya ta yi ba, ta yi ne kawai don ta faranta maka. Aka samu ɓacin rana, ka san halin Zinatu da rawan kai. Ka yi haƙuri don Allah." Tsaki kawai ya juya ya bar gurin, bai ƙara cewa komai ba, don in ya biya zuciyarsa a lokacin zai zana Zinatu ne. Tunda ya shigo ya ga kayansa kan gado ya san Zinatu ce za ta yi wannan aikin, dan ya san Jasmine ba za ta taɓa masa kaya haka ba. Haka dai da ƙyar Zinatu ta samu ya haƙura, inda Jasmine ta ƙara lallashin shi akan ya yi haƙuri, amma ya ƙara ja mata kunne akan ko ƙofar ɗakinsa ya ƙara ganin ta sai ya karya ta. Bangaren Nasho kuwa, tunda suka shirya bata taɓa kai masa ziyara muhimmiya gida ba. Sun dai shirya kuma ya shaida mata komai ya wuce, amma gaba ɗaya yadda yake ya canza mata sosai, da aka ta yi deciding ta kai masa ziyaran bazata. Bakery inda suka saba siyan cake ita da shi ta je, dan bata wasa da ranar birthday ɗinsa. And live live babu irin cake ɗin da yake so kamar na bakery ɗin. So tana ma zuwa suka fara washe mata baki suna faɗin customer. Rejecting wayan Karim take ta yi wanda take ta faman damunta, yana son ya ji ko ta gano masa gidan Jasmine, amma ta ki ɗauka. Dan yau ɗin ranar Shirim ce ba ta kowa ba. Bayan ta gama tsatso ta ne ta hau motanta dan tafiya ga masoyinta Shirem. Dan tana ji a ranta yau soyayya za ta ƙara yawa a zuciyar Shirem. A yau Shirem da Nashwa za su dawo yadda suke da kuma ko kuma su koma fiye da da. Babu gudu babu ja da baya. Ta shirya. Tunda suka shirya bata taba kai masa ziyara muhimmiya gida ba. Sun dai shirya kuma ya shaida mata komai ya wuce. Don haka yau tana so ta tabbatar da haka. Tana so ta san komai ya wuce din ko kuma bai wuce ba. Tunda ta ji alamun shigowar motarsa gabanta ke faɗuwa haka nan. Ko mata ta zauna tana ƙara sai ta kanta cikin zuciyarta tana faɗin, "I can do it." Har ya shigo falon bata fita ɗin ba don sanin fargaba ke damunta. Bangaren Zinatu kuwa ji take a wannan lokacin za ta ƙwace ma Jasmine Shirem.
Duk da bata san cewa Jasmine a zuciyanta tana son ta daidaita da Shirin bane ba. Tana jin shigowarsa ta yi sauri ta fito cikin ɗamammen jeans ɗinta mai tsayi da ya kama ta sosai. Sai wata riga armless mai ta sama a kai da faɗaɗɗen ƙirji. Fuskar nan ta sha foundation da jambaki da jagira ƙirar guduma. Kan nan ya sha blonde wig a bisa shawarar Sadiya ƙawarta da ta ce mata ta saka irinsa tunda matarsa ma na sakawa. Ƙila yana son gashin ne. Don ko Zinatu bata san cewa naturally haka kan Jasmine yake ba. Takalmin da ta sa mai shegen tsini wanda take ta gwagwagwan tafiya a kai shine ta fara kira attention ɗinsa. Sai kuma kamshin turaren da ta sa mai shegen ƙarfi wanda galibi maza suka fi saka shi. Tsaye ya zuba mata ido yana kallonta, wanda hakan da ya sai da ya ƙara tada mata morarta na son ta ci gaba da takowa gare sa daga dara. Ganin irin tafiya da take ma ya sa shi samun guri kan cushion ya zauna yana kallonta. Da wata karairaya ta zagaye ta yi dining table, ta ɗauko masa warmers ta zuba abincin ciki ta kawo gabansa ta je duk yana kallonta. Tsugunna ta har ƙasa ta yadda ƙirjinta zai buɗe sosai don ta nuna masa dukiyar fulaninta da kyau, don Sadiya ta faɗa mata yana ɗaukar idanun maza sosai. Buɗe abinci ta fara yi tana mai faɗin, "Yayana, ka fara cin abincin nan, na tabbata baka taɓa cin abinci mai daɗin sa ba, saboda zuciyata na dafa maka shi." Buɗe sakwara ta fara zubawa a plate tana mai faɗin ɗaya ta yi, tana mai faɗin ɗaya ta yi ko a ƙara. Dan duk da dai na san ka ci biyu, saboda sai ta yi daɗi a nan zaka tabbatar ta yi daɗi, na san sai ka cinye guda biyu. Bai ce mata komai ba, duk yana zaune yana kallonta har ta zuba miyar kuɓewan a gefe ta ƙara rankwafawa cikin ladabi irin nata. Ta ce, "Yallaɓai, bismillah." Karɓan plate ɗin yayi da murmushi ya ɗaga spoon ɗin yana juya miya yana kallonta. Ganin kamar ta samu karɓuwa ne yasa ta wani washe kafa. Ta ƙara tankwashe kafa tana mai ƙara bayyanar masa da yan boobs ɗinta da aka mugun tallafo su da push up. "Ina matar gidan?" ya tambaye ta. Ƙara kanainewa ta ce, "Dama ba tare kuka fita ba yayana, ai tun da ka fitar kama ni ban ga giftawarta ba ko da wasa." "Me kike so?" shine abin da ya tambaye ta, still idanunsa na kan sakwarar da ta sha 'ya'yan gudaji. Jin tambayar da ya mata ya sa ta ƙara washe baki, dan gani take ta karbu. Wasa ta fara da gefen rigar ta ce, "Dama ka san shi al'amari na zuciya mutum baya shirya masa, haka nan kaga sama ta kaya sarƙafe ka. Wallahi ta ma tunda na ɗora idanuna akan ka na kasa saita zuciyata." Dariyar da ya sa ita ce ta dakatar da ita. Kallonsa ta ga ya zuba mata idanu. Kafin ya ce, "Kin kuwa kalli kanki a madubi kafin ki fito nan?" "I guess no, so bari na faɗa miki, you are the most ugliest girl I came across today. Ina nufin ke ne mummunan mace ta ƙarshe da na gani a yau, an kin san me yasa ki muni? Wannan shege shigar taki da wannan ɗan iskan wig ɗin da kika saka baki da maraba da karuwan gidan drama. Allah ya kyauta na auri mace ƙazama irin ki. You stink and you are dirty, ni kuma na tsani ƙazaman mata. Babban abin da yasa na taho da ke garin nan saboda ba na iya faɗa ma Abu no, that's just it. Amma idan dan ni ne ba zan taɓa zama guri ɗaya da ke ba, sakaryar yarinya shashasha mara tarbiyya. A wannan bambara kwai da kike ta yi kamar wata mayunwaciya yar shila, kwata-kwata bata miki kyau ba. Ni ban ga abin burgewa ba. Wig ɗin nan kuma da kika sa na matana da shi ta zo duniya. An ke kanki kin san tafi ki kamala da tarbiyya. So zan bar wannan ya wuce, amma muddin kika bari na sake araba da ke cikin gidan nan sai na karya ki. Kina jin alamuna a cikin gidan nan ki ɓoye. Dan idan kika bari muka haɗu sai na ci ubanki sosai, zan zane miki kazamin jikinki. Just take a look at yourself dan Allah, kamar na yi amai. Stupid girl, na sake jin bakinki a kaina ki gaya za mu ƙare. Na tsani mata marasa kamun kai." Plate ɗin sakwara ya ɗauka ya juye mata a kai ya ce, "Ba na cin sakwara da miyan yauƙi. Bisa ban cin abinci mai nauyi. Kin ci na ƙarshe a karatu, a sani na a aji na ƙarshe kike ci duk yanda aka yi." Yana gama faɗin haka ya ture ta da ƙafarsa ya wuce. Kai tsaye ɗakinsa ya wuce ransa a matuƙar ɓace, yana ganin ma raini ne kawai Zinatu ta yi masa. Amma zai gyara mata zama ta sake irin zaman da za ta yi da shi a gidan. Wani irin kuka mai cin rai Zinatu ta saka a gurin. Dan da take ita ba amma taɓa ci mata mutunci irin na yau ba. Cire wig ɗin da ya sha miyar kuɓewa da sakwarar ta yi tana cewa, "Billahi lazi ba zai yi ba, na rantse da mai sama ba zan yadda ba, wallahi da kanka zaka dawo ka bani haƙuri, don wallahi na yi cikinka kuma sai ka aure ni." Tashi ta kwashe kayanta ta bar gurin. Bangaren Jasmine kuwa tana zaune ɗakinta tana jin nervousness ɗinta yana daɗuwa. Musamman idan ta auna yanzu ya ci a ce ya gama cin abincin da ta yi masa. Fatanta ɗaya Allah ya sa ya ci. Wayar ta ce ta fara ruri, sunansa da ta yi saving ta gani a ciki. Ɗagawa ta ta kara a kunne ta yi shiru. "Ki zo ɗaki na, ina neman ki." Shine kawai abin da ya ce ya kashe wayan. Tashi ta gabanta na tukan tara tara ta fita a ɗakin. Knocking ta ya ce ta shigo, shiga ta bakin ta ɗauke da sallama. Saurin ɗauke kanta ta ganinsa da towel a ɗaure a ƙugunsa. "Shigo mana ki tura kofan," shine abin da ya ce yana mai saka pajamas ɗinsa navy blue marasa nauyi.
Ɗauke idanunta ta har sai da ya gama, dan taɓa baki ya ce, "Idan kin gama gulmar, ki zo ki zuba min abinci da kika min ɗin." Zama ya akan kujera, "Sannu da dawowa," shine abin da ta ce ta fara zuba masa abincin. Ya rufe idanu yana shakar kamshin abincin kafin ya buɗe ya ce, "Allah ya sa matana dai ta iya girki, ba jagwalgwalo ta iya ba." Murmushi dai tana jin wani irin yanayi yadda yake sakin jiki da ita kwana 2. And it been a long time da ya mata magana maganar rabuwa. Jan plate ɗin yana mai bismillah ya kai abincin bakinsa. "It's delicious and kin yi kyau, by the way, you look sexy," ya karasa yana mai kashe mata ido. Kai ta faɗa tana mai rufe bakinta da hannu tana dariya. Shi ma yar dariya ya ce, "Naughty girl, zauna mana kika tsaya." Jan ɗaya kujeran ta zauna tana mai jin wani irin kunyarsa. Tunda Nashwa ta ɗauko hanyar gidan take jin ta a sama don ta gama planning yadda komai zai tafar mata daidai. Doorbell ta danna tana mai gyara tsayuwarta cikin wata irin shegiyar rigarta da ta wuce gwiwa da kaɗan. Zinatu da ke zaune bakin falo tun shigowar Jasmine ɗaki ta tashi don ganin mai musu knocking cikin dare. Bai bar su da abin da yake damun su ba, ko ta ce yake damunta. Ko leƙawa ba ta yi ba ta buɗe tana mai faɗin, "Waiwaye da daddaren nan?" Tsaye ta yi ganin Nashwa wadda ta yi tsewar da shi kaɗai take so ya fara gani. Tun daga sama har ƙasa Zinatu ke binta da kallo kafin ta ce, Is the wrong home." Ya mutsa fuska Nashwa ta yi jin turancin da Zinatu ta yi. "Ke wace ce? A me kike yi a gidan nan? Ina mai gidan?" Ya baki Zinatu ta ce, "Kai, ashe kin ji Hausa? To na ganki ne kamar arniya, shi yasa ban yi tunanin kin ji Hausa ba. Ni suna na Zinatu kuma 'yar uwar masu gidan ce, na biyo su ne daga Abuja ina taya su riƙe gida." Ƙara ya matsa fuska Nashwa ta yi in a disgusting way ta ce, "Masu gidan? Da Allah excuse me." Tura Zinatu ta shiga gidan kai tsaye ta nufi ɗakinsa. Zinatu na mata magana bata kula ta ba. Tsaki Zinatu ta ce, "Sai ki je aiki ga abin da zai dame ki." To masu ra'anan zamu kwana, kasance da ni a kashi na gaba. Mu kwana lafiya.